من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda kowace rana irin wato wannan lokaci bayan gama sallah ta la'asar zuwa inda ya sauƙaƙa muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma daidai wannan yammaci a kowace rana cikin wannan wata mai albarka. Fatanmu da mu da ku masu saurare a nan da na ciki da na waje da kuma ɗimbin bayan Allah da ke kallonmu da sauraronmu a cikin duniya ko'ina, muna yi kowa fata alkhairi. Allah ya haɗa mu cikin aljanna mu duka baki ɗaya. Muna da buƙatoci da yawa a wurin Allah mu duka. Muna roƙon Allah ya biya ma kowa buƙatarsa. Akwai matsaloli ɗimbi, mu duka kowa na da irin tashi. Muna roƙon Allah ya yaye ma kowa matsalarsa. Muna addu'a, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zannar da jihanmu da arewacin ƙasanmu da ƙasanmu lafiya. Allah ya sa a yi zaɓuɓɓukan da aka yi su zama albarka da alkhairi gare mu duka. Wanda duk aka zaɓa, Allah ya sa su zama alheri cikin ƙasai. Babu shakka akwai waɗanda ke ƙoƙarin su kawo tarnaƙi ga ƙasai kar ta zanna lafiya. To muna roƙon kar Allah ya ba su nasara. Allah ya sa a samu a gama rantsas wannan lafiya. Mai tafiya ya tafi, mai hawa ya hau. Dama haka duniya take ko? Wani na tafiya, wani na zuwa.
Wanda suke sama, sauran abin da ya rage masu, Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Wanda za su zo, Allah za zo wanda za su ya zama mana alkhairi. Allah ya sa su zo su gama aikinsu lafiya su ma. Muna kuma roƙon Allah madaukin sarki ya sanya albarka a cikin ƙasarmu duka. Matsaloli da suka addabe mu waɗanda ba su lissafuwa, Allah kaɗai ya sanya kansu. Muna roƙon Allah ya kauda mana su baki ɗaya, ya kawo mana walwala da kwanciyar hankali. Tsadar abinci da sauran kayan masarufi, muna roƙon Allah ya yi mana wannan matsala, ya sassauta mana, ya kawo mana sauƙi daga wurinsa. Matsalar wutar lantarki da ta ishi kowa, kowa ta taɓa kowa, ba wanda ta rage. Muna roƙon Allah ya mana maganin matsalar nan inda take. In wasu ke jawo ta da gangan, su ma Allah ya mana maganinsu. Abin da ya zanna lafiya yadda kowa zai amfana. Duk ƙasar da ba ta da wutar lantarki, to kakka sa ran ci gaba ga wannan ƙasai. Allah ya kyauta. Don haka ya kamata a tasan ma abin nan yadda za a gyara wannan matsalai, kowa ya samu gwargwadon abin da yake buƙata don ci gaba da hidimominsa na yau da kullum. Muna roƙon Allah wannan zafi da muke ciki, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah kuma ya ba mu ruwa, ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu ruwan daidai ƙarfinmu, kar ya ba mu mamago wanda zai zo ya ta yi mana ɓanna a wurarenmu daban da jikunkunanmu da dabbobinmu da gidaje. Allah ya ba mu daidai ƙarfinmu wanda zai amfani jikinmu, ya amfani shifka, ya amfani ƙasai. Allah ka ba mu ruwa wanda ko da ba a samu taki ba daga gwamnatoci, ya zo da takinsa daga wurin Allah. Ruwa mai albarka kenan. Su ma gwamnatoci muna jawo hankali da kira su yi ƙoƙari su tanaji takin kafin wuri ya ƙure. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda, yana neman 'yan uwa musulmi sa shi a addu'a. Ya baza CV ɗin shi wurare daban-daban, ya fantsama neman aiki. Muna roƙon Allah ya sa ya samu. Muna kuma ba shi shawara kahin jiran gawan shanu shine aikin gwamnati, jiran gawan shanu ne. To ya nemi sana'a koya take riƙe a ta yi. In Allah ya ka aikin gwamnati a ci gaba, in bai zo ba dama ya samu madafa. Don neman aikin gwamnati jiran gawan shanu ne. A dafa, a dafa, a dafa, sai ga shekaru na ta sharewa ana ta jira. Allah shi kyauta. Akwai wani bawan Allah shi ma da ya ce ya miƙa CV ɗin shi a can sama, ya kuma yi magana da wani ƙusa a can sama, yana sa ran nasara wajen samun aikin. Allah ya sa ya samu. Muna mai addu'a Allah ya sa ya samu. Shi ma dai irin shawarar da muka ba na baya, kahin wancan shirin ya nemi sana'a, ya nemi aikin yi. Allah ya samu dace. Akwai wata baiwa Allah da take neman addu'a ita ma ga 'yan uwa musulmi, duk dai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki, ita ma dai aikin ne. Muna roƙon Allah ya sa ta samu, Allah ya tabbatar mata. Ɗazu muka yi waya da Kadi Shehu Ɗan Musa, wanda muke karatu da shi masallacin Ƙofar Ƙaura a kowace rana Alhamis da Juma'a. Kuma na sai na halarta wannan karatun cikin azumi, yake sanar da ni rasuwar wani ɗan uwansa a nan bisa titin nan na Darma. Ɗazu aka yi zana'idar. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa ya huta.
Ko muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu ga 'yan uwan wannan mamaci. Allah ya ba su haƙuri, Allah kuma ya gafarta ma wannan bawan Allah wanda Allah ya marasuwa. Haka na akwai wata baiwa Allah da Allah ya marasuwa a ƙofar bai shekaran jiya, Malam Musa yake sanar da ni, sai na koma gida ma sai kuma na ji maganar rasuwa. Kuma na yi mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa iyakar wahala kenan. Ita ma lafiya lau aka yi abin nan da ita, ta yi azuminta, ta yi duk, ta saurari tafsirai ma da ake sanyawa. Bayan ta gama jin karatuttukan, ciwon ya zo mata cikin ɗan lokaci, hawan jini. Allah ya karɓi ranta. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ɗazu ciyaman na masallaci shi ma kafin mu fara karatu yake sanar da ni rasuwar yayan Alhaji Bishir Gidai, deputy chairman na masallaci. Yayan matarsa ta rasu a can Zamfara, ko kuma yayan matai shi ya rasu a can Zamfara, kuma suna can wajen mata zai. Muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. Shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya marasuwa a can Zamfara, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iyaka wahala kenan. Muna addu'a, muna roƙon Allah mu duka, da mu da iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yayenmu da matayenmu da 'yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da ɗalibanmu da malamanmu, Allah ya sanya mu cikin aljanna. Marasa lafiya daga cikin waɗannan bayan Allah, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, ya ba su lafiya, mu ma ya ba mu lafiya. Muna roƙon Allah ya sada mu da rahamarsa a kowane lokaci. Akwai wata baiwa Allah da ta yi tambaya akan wani bawan Allah da yake da mata huɗu, lafiya lau suke zanne, sai ya zama duka guda ukun bai iya zuwa wurinsu sai ɗaya tal. Aka ɗauki lokaci haka ba a samu canji ba, biyu suka rabu da shi ko kuma suka rabu da biyu daga ciki, ya rabu da biyu daga cikinsu, sai ya zama saura ɗaya tal, saura biyu. To amma ɗaya tal kawai ke iya zuwa wurinta, ɗaya bai iya zuwa wurinta. To take neman a taƙaice kenan, don bayani yana ɗan tsawo kuma ba za mu ce sai mun faɗi shi duka ba. Ake neman me ke sa wannan matsalai, kuma wannan abu yana iya afkuwa ko akwai wani abu. To babu shakka waɗancan ma in dai kan wannan ne aka rabu, to da ba a saurin rabuwa ba. Cikin bayaninta ta ce shi bai ma damu da yana da matsalar ba. To abin da ke akwai, ita har ciki ma take cewa ɗaya in ya zo ya kalli jikinta sai ya ga wani irin abu daban, hakan ya kalli huskarta sai ya riga ganin wani abu daban. Sai dai ita wannan guda ita kaɗai yake ganin normal. To da irin wannan ba rabuwa ake ba ko kuma a shiga cikin matsala. Yana cikin dalilan da ya sa kuka ga duk inda muka samu wata alaƙa ta maganar matsaloli da suke da alaƙa da shaiɗanun aljannu ko sihiri ko bokaye ko 'yan tsubbu, nake muku bayani kan shi. Dama gudun kada ita samun rabuwa aure saboda wannan dalilan. Aurarraki da yawa sun rabu saboda wannan matsalolin. To shi wancan matsalar da ta shafi wancan mijin ana kiran shi Rabat. Shi kuma Rabat ya kasu kishi-kishi, amma kishi biyu ne, sai dai kowane kishi daga cikin kishi biyu ya kasu kishi-kishi.
Akwai rabat daga ɓangaren mace, akwai rabat daga ɓangaren namiji. Shi na ɓangaren namiji, ko kuma bari mu fara na mata. Na ɓangaren mace shine mace tana lafiya lau tsakaninta da mijinta, sai a zo a samu matsala, abu ya canza. Duk sanda zai zo wurinta sai ya ji ya kasa zuwa. An fahimta? Sai ya zan ta kasa biya masa bukatarsa, ba ta son ya taɓa jikinta. Wannan in ita kaɗai ya shafa kenan za ta riƙa jin wannan, ba ta son ya taɓa jikinta, kuma za ta riƙa jin shi kamar an ɗora mata dutse a jikinta mai nauyin tsiya. Wani lokaci kuma idan ya zo wurinta, wurin yakan toshe kamar an kawo wani nama an gitta wurin ko an ɗinke wajen. Duk yadda zai je wajenta ba zai iya ba. Duk yana da cikin alamomi na rabat na ɓangaren mace. Wani lokaci akan samu duk sadda zai zo wurinta sai jini ya keci, yana barinta kuma sai ya ɗauki. Wani lokaci mace saliha ta kirki wadda ba ita ta san ita ba ta taɓa zuwa wajen wani namiji ba, idan aka yi mata irin wannan sihirin, to mijinta zai ji ta kamar ta haihuwa 10. Don haka sai tun harkon kawo ta sai zargi ya shiga. To shi kuma kashi biyu ne, akwai na sihiri, akwai na shaidanu, aljannu. Shaidanu, aljannu su ma suna haddasa wannan matsalai. To wannan kenan. Sannan wannan na ɓangaren mace kenan. To sai kuma na ɓangaren namiji. Shi na ɓangaren namiji ta iya yiwuwa yana da mace ɗaya, biyu, uku zuwa abin da ya gaba. Idan ya je wajen waccan zai iya biyan buƙatarsa, amma in ya zo wajen wannan bai iyawa, ko in ya je wajen waɗancan ba zai iya ba, wannan kuma zai iya, ko kuma duk waɗancan ya biya buƙatarsa, amma ya zo wajen wannan ya kasa. To shi ana kiran shi rabat, shi wannan matsalai ta ɓangaren namiji kenan. Ko kuma ya zama in ya fito daga gidan ita ɗaya ma garai, amma duk lokacin da ya je wajenta sai Allah kuma taba abin nan kuma matsa daga can wajen. Duk lokacin da ya zo wajenta, wajen matar ita kaɗai ce, da ya shigo gida sai ya ji bai da sha'awar komi, amma yana barin gidan sai ya ji shi normal. An gane ko? Duk ana samu wannan. Ko kuma a sadda suke da matar, shi ma kishi biyu ne, akwai ɓangaren shaidanu wanda shaidanu ke sawa, akwai kuma ɓangaren wanda sihiri ke haddasawa. Amma approach ɗin duk iri ɗaya ne. Sai wanda yake fa'ik masani ciki wannan ilimin shi zai iya rarrabewa ya gane ɓangaren wannan na sihiri ne ko kuma na shaidanu ne. Wani lokaci kuma sai ya zama idan an je wajen wancan lafiya la, wajen wancan kuma ana samun matsala. To farko abinda hankali ya fi ɗauka dandanan, wanda mutane suka fi kawowa dandanan, shine wanda duk ake samun matsalar wurinta, to ita aka cutas. Haka ne ko? Ita ce aka cutas. Wadda ba a samun matsalar wurinta, ita ta yi abin. Wannan harkon abin da ke faɗowa kenan. To ba haka abin yake ba, yana iya zama akasi.
Saboda shi makircin daban-daban ne. Shirya sihirin ya danganta ga yadda aka shirya sihirin, da kuma yadda shi mai haɗa sihirin ya haɗa, da kuma yadda shi shaiɗanin ya gudanar da sihirin da aka haɗa. Idan mai sihirin ya sihirin, in ya umarce shi cewa shaiɗanin da zai gudanar da sihirin ga yadda nake so ka yi, in ka je wajen namijin to ka hana shi zuwa wajen wannan da ta kawo matsalai, to duk sadda kuma zai zo wurinta zai ji bai iya komi. An gane abin da nake ne? Amma ya koma wajen waccan wadda ita ba ita ta kawo a yi sihirin ba, sai ta zama normal, sai shi ya zama normal a nan. To a taƙaice dai, dan an ga wacce ana samun matsalar wurinta ba indication ba ne na cewa ba ita ke da hannu kan abin ba. Ta iya yiwuwa a ta samun matsalar wurinta, ta sa a samu matsalar wurinta don a zargi uwai. Ina fata ana ganewa, saboda ita uwar tana normal. Yawwa, kun gane ko? Ta iya yiwuwa kuma direct ta je ta sa a hana shi mijin zuwa wajen waccan, shi kenan ita a zo wurinta lafiya lau, amma in ya je wajen waccan bai iya komi. To shi ma wannan in ba wanda ya goge ba ga sanin warware wannan matsalai, yana da wasu sha'ani ƙwarai da gaske. A dukkansu hanyoyin da ake bi akwai saba ma Allah babba kafin a cimma nasarar yin ɗaya daga cikin abubuwan da lissafa. Wani lokaci yin sihirin wanda zai sa mijin duk sanda ya kalli macen ya riƙa jin bai san ganinta, ko ita ta ji ba ta san ganin shi. Abu biyu yana sawa, ko sihiri ko shafa aljannu. Duka yana iya ɗaya, kowane ɗayansa yana iya sa wannan, amma approach ɗin iri ɗaya ne. An gane ko? Same approach. Ba a iya tabbatarwa shi ma sai wanda yake da ilimin abin ya bincika. Ba kawai dan mutum yana ruƙuya ba zai iya ganewa haka kawai. An fahimta? Sai ya zai yana da nazari, yana bincike kan wannan matsalolin. To duka dai suna da alaƙa da shaiɗanu ko kangararrun tsubbu ko kangararrun bokaye. Suna da alaƙa da wannan wajen yin wannan shaiɗancin, ko shi da sakan mamacin jini ko makamanci wannan. Irin waɗannan abubuwan ana yin su, ana cikin yin su a kowane lokaci kuma suna afkuwa. Sai dai da zaran sun samu mutum ba kawai zai ce aljannu ne ba, ba zai ce sihiri ba ne kai tsaye haka. A ya kamata dai a bincika, kamar yadda kuka san kullum likita in ka je ka ce mai kana da matsala, ka buga mai waya kana da matsala iri kaza, ba zai ce ma kawai ma, sai ce ka zo asibiti ko ka je ya maka test a gano yaya matsalar take. To haka shi ma wannan abin yake. Kuma ba kowane 'yan karabiti ba masu tallan magani cikin rediyo da talabijin za ga suna ta talla. Wannan yawancinsu duk 'yan 419 ne, 'yan 419 ne. An fahimta? 'Yan neman kuɗi ne wasu su. Za ka ji mutum ya ce shi wani ya samu ƙungiyar shi wani Samson Medicine da sauransu da ga sunan iri-iri, kowa da sunan shi. Wani ya ce ma an ka ba shi ₦1000 ka warke. Ka ga duk da ba. Wani ya ce ma duk ciwon da ka zo da shi kaf shi yana da maganin. Duk ciwon da irin waɗannan duk abin nan ne kawai, 'yan neman kuɗi ne. An fahimta? Wanda su 'yan gidan rediyo ga sunan ba abin da ya dame su, inda ka ba su kuɗi za su saka. Magana ce ta ka sallame su, 'yan gidan rediyo da 'yan talabijin in ka sallame su za su saka, ba ruwansu. Ba abin da ya sha musu kai, su ba su tacewa su kalli wane ne yake da ilimin abin zai iya amfanar da al'umma. A'a, wa zai tallata kawai, su dama commercial abu ne suke.
Shi yasa za ka ga sun sa kowa ba ruwansu da wani ma an ka ji shi ma kamar ka same da bulala ka taba shi kashi. Haka za ka yi ta jin su sunan magungunan ma ba su iya hidi ba, suna gashi nan a jawo aya a mata karan tsaye da sunan Islamic medicine. Allah ya kyauta. So a taƙaice wannan su ne abubuwan da ke haddasa irin waɗancan matsaloli, kuma babu shakka suna afkuwa gidaje da yawa na ma'aurata. Wasu sun yi sanadiyar rabuwar aure da yawa, wasu kuma an samu mushkiloli daban-daban saboda rashin bincike da rashin sanin yadda abubuwan ke gudana. Amma dai duk wanda irin wannan ta afku kan shi, kada ya sauran ɗaukar mataki ko ya zargi ɗaya daga cikin iyalansa. A'a, wani lokaci ana zanna lafiya ma, kun san shaiɗanin aljani ba abin da yake so illa ya haddasa gaba da hassada da jin haushi tsakanin ma'aurata da abokan zama. To shaiɗanin aljani ma yana iya zuwa ya cusa wannan, ba wanda ya wani abu, ba wanda ta yi wani abu cikinsu, sai ya zo sai ya cusa wannan matsalai, sai a zargi ɗaya, sai a ka abu a jibga mata, sai bayan an abin nan kuma sai a zo ya nadama, kowa ta ɗauka alhakinta, in an je lahira kuma sai Allah ya saka mata don ba ta yi ba. Ana ganewa ko? Wani lokaci kuma akan samu wani mara tausayi, mara imani na ƙwarai, idan ya nemi auren mace bai samu ba, sai ya cusa mata wancan matsalolin. Wata rana na je gidan talabijin na KTTV, sai suka hira da wani sarkin tauri, suka gaito a nan gaban kowa, sai ya ce na baka tauri. Da ya yi hidi ya ce ya baka, sai ya ta gagara ma wuka ba ta ci. Ni kuma lokacin muna shirin fatawa, na je zan yi rikodin na fatawa. Sai ya ce shi ma wannan malamin ma na bashi. Yana ce ai ni da an yanka kamawa za ta yi. Sai ya ce a'a. Yana ce ai ba wai su da kaba ba, ko kai yanzu ni na yanka ka sai ta kama. Sai ya ce haba, ya je ina ne, ya je wace ƙasa, ya gama hidi. Duk wasu matsafa menene sun zo su ba sun yi sun ƙyale shi, haba. Sai na ce to shi kenan, ni dai na yanka ka za ta kama. Sai ce a'a. Ya ɗauko takobi da wuƙa yanyanka yanyanka. Shi kenan. Sai na ce to a samu mana reza. Aka samu mana reza, na tofa mata ayoyin warware sihiri, na ɗan ɗosa na kaɗan, na ce ɗan kan ma ɓanna. Sai na ɗosa na ga kawai shi cat, sai jini ya hito. Shi kenan, ni kuma na ma na gama rikodin, ni ya ce to sai an jima na ta yi. Yayi ta nema na ana, saboda ba wanda ya taɓa yi wannan. Kuma yana gudun idan aka gane ma matsalar shi ya kare, to sauran 'yan adawa ta suna iya kashe shi. Sai ya ta nema. Ya zo gida aka ce na hita, na zo nan masallaci. Lokacin nan nake a zawar la'asar, in na zo ne a zawar sai na yi la'asar sannan koma gida. Ya zo nan, ya je gida dai aka ce ban nan. To sai aka ce na za a same ni, sai aka ce ya zo nan. Yana zuwa nan kuma an yi la'asar na tahi. Sai ya zo nan, sai aka ce me yanzu nan na koma. To sai ya ce ka gani wannan malamin daban ne, wato kuma kana son ganin shi ba ka iya ganin shi ne ko ba wani abu. Amma shi sai ya kaddara wani abu ga wannan ma din ya je can ya je can a ce wannan, sai ya kaddara wani abu. To sai aka ce mai to ya zo inda nake aiki. Lokaci ina zonal office na kafin in koma headquarters, ina Katsina zonal office namu na alhazai. Tun ƙarfe 7 da wani abu sai ya zo nan, ya jira na hito na zo. Da na zo ya tashi ya gaishe ni, ya ce ka tara mana hankali jiya, na daɗe wasu ba su yi mani abin nan ba, don Allah ka taimake ni, idan wani abu ne aka yi ka karya shi, dan in mutane suka ji ina da wannan matsalai ban sha. Sai na ce to kai Ina ma wa'azi, ina jawo hankalinka tukun kama na bi da wannan dan kafirci. Wannan taurin da wasu abubuwa da kake da sirce-sircen, ka ce ka ba wancan tauri ba tare da ya sha wani magani ba, kuma a yanka shukar ta ki kamawa. Na ce duk sihiri ne, sihiri ne, kuma temporary ne ka bashi, da ka ta yi aka yankai kamawa za ta yi. Ce sihiri ne. Na ce ya kamata ka ba wannan, in ka mutu cikin wannan halin Allah zai ma azaba. Wa'azin da zan maki ne ta yi mai wa'azin ja hankalin shi, sai yake ce mani aikau a nan cikin garin kuma akwai wata da na nemi aurenta a shekara kaza, ya hiɗo wata unguwa nan kusa da ofis ɗin namu na nan, ya ce har yanzu ba ta yi aure ba. Na nemi aurenta aka ba wani, amma da ya kiya dai na tambayi shirin ɓannar da ya yi, ya ce da aka ƙi ba shi ita tun da ya saka mata jini har yau cikin jini take, na haka ba mai aurenta. Wancan mijin da ta je ya gaje ya sako ta. To na ce to ya yi ƙoƙari ya gano ta. Idan ya gano ta, insha Allah in ta zo aka yi mata addu'o'i cikin ruwa ta yi wanka ta sha, za ta warke. Shi in ta samu sauƙi sai a roƙe ta ta yahe mashi. Yana daga cikin tubar shi da zai yi ga Allah, a duk wani wanda ya cuta, dan na tambaye shi duk wanda ya san ya cuta ta irin wannan, to ya je ya nemi gafara Allah, ya nemi ya yahe mashi. To ciki ne yake ban labarin har da ita wannan matar. Allah ya kyauta. To an nemo ta ba a nemo ta ba, wannan ba muhallin da zan yi bayanin ba ne nan. An fahimta ko? A taƙaice irin waɗannan abubuwan suna afkuwa, kuma kamar yadda wannan baiwa Allah ta nemi a yi bayani, saboda ta ce abin ya kawo matsala ƙwarai a zamantakewa, shi yasa na ɗan ɗauki lokaci ina magana kan abin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana maganin waɗannan sakarcin da sihirce-sihircen da irin waɗannan abubuwan da ba daidai ba. Babu shakka maganin wannan mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Dukkan su wancan da lissafa amma sauƙi ne insha ba su da wahala, sai dai lokaci ba zai biyu ba mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu riƙa hidin kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, a samu sauƙin kowane, babu wannan lokacin. Amma in mutum na da matsalai, ƙofa buɗe take, ana iya taimakonsa insha Allahu ba tare da ya yi wata wahala ba. Allah ya kyauta kuma Allah ya kare kowa. Wannan kenan. Don haka idan irin wannan abun ta afku ga mata ko maza, a daina sakin aure, a daina zargi, a tsaya bi abin a hankali tuku. Matsalar tana iya hitowa daga inda ba a zato. Ta iya duk ma ba daga nan wajen waɗannan matar take ba, a wani ne daga can ma yake son ya haddasa rikici ko ya kawo rashin jituwa tsakanin matan, ya sa su riƙa zargin juna, sai cuso masu wannan. Shi yasa ake buƙatar duk bayan ɗan lokaci mutum ya riƙa karanta ayoyi na warware sihiri da azkar, yana tofawa cikin ruwa yana sha, kuma yana ba 'ya'yansa da matansa. An fahimci wannan ko? Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Galibin maza sakaci gare ku, sakaci gare ku, sai matsala ta zo sannan sai mutum ya kuna da wasa da addu'a. Addu'a kuma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kuna wasa da ita, musamman 'yan boko. Wani ma shi sai ga yadda matsala ta meta mai kwance ciki, amma shi sai ka ce ni ban believing irin waɗannan abubuwan, ka Allah sa ka yi believing, amma ga kanan da matsala. Whether you believe it or not, kana cikin matsala. An fahimta? Wannan shi ne. Amma dai a tsaya a zakar, a tsara addu'o'i, rigakafi ne na waɗannan matsalolin. Jiya ko shekaran jiya na je ne maganar rigakafi na waɗannan, na ce a riƙa yi a taƙaice. So a riƙa yi ko da yaushe, kowa ya riƙa yi, baka san da wa za ka gamu da shi ba. Kuma kana iya gamuwa da wani shaiɗani ma ya taɓa ka baka sani ba, baka san aljani ba ne ba. Ko kai mai wani abu ya ɗauki wani mataki kan kai jefa ma ɗaya daga cikin wancan matsalolin kai ta fama da su.
Allahu alam. Allah ya kyauta kuma Allah ya tsare mu duka baki ɗaya, ya mana kariya daga dukkan wani mugu na kusa ko na nesa, ko mutum ko aljani ko dabba. Allah ya ba mu ikon yin daidai ko ba mu son yin daidai, ya kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Duk mai ƙoƙarin yi mana ba daidai ba, Allah ka hana shi da ƙarfin ikonka. In ba a manta ba, muna nan cikin Suratul Tauba, kuma Suratul Baqara kai, kuma mun tsaya kan aya ta 167 ne ko? Yau za mu tashi kan ta 168. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
وبعد أن ذكر أنه لا إله يعبد ويحلل ويحرم ويأمر وينهى إلا الله, bayan an ambata cewa babu wani abin bauta da yake iya halittawa ko ya haramta ko ya umarni ko ya hani sai Allah shi kadai. Duk wanda zai riƙa umarninka, shi yasa bin yan tsubbu su ce ma i kaza, ko su yi umarninka kakkai kaza ko kakkai sallah lokaci kaza, to kai masu da'a kamar yadda kake ma Allah da'a kenan. Ko wani aljani ya ce ka riƙa sa hula ta ɓangare kaza ko kakka sa kaza, ko wani ɗan tsubbu ko wani boka ya ce kakka sa hula sai kala kaza, in ka cire daga wannan kalai za ka samu da matsala iri kaza, kuma ka yadda. Duka wannan kayi mai da'a irin yadda kake ma Allah da'a. An fahimta? Ko ya ce kakka sa tuha iri kaza, ko sai baka ko sai fara ko sai ja, ko duk da ya kawo wani abu, in dai daga shaidani ne ko ɗan tsubbu, ka yadda ka bi, to ka yi mai da'a irin yadda kake ma Allah da'a, ka shiga cikin matsala. Wa anna man taba ghayra Allah fi zalika, duk wanda ya bi wani Allah cikin wannan, fa sayakuna amaluhu hasaratan wa nadamatan alai. Duk aikin da kai zai koma asara da nadama, don zai zama Allah ba ruwan shi da shi. Ba abin da ya fi shirka hadari. Shi yasa kuka ga jama'a muna tsaye gwargwadon iko. Allah ya sani so muke mu waye gari mu ga kowa cikin mu ya tafi aljanna. Babu bakin cikin kowa ya samu, so muke kowa ya samu. An fahimta? Shi yasa duk abin da zai nisantar da kai da aljanna, musamman abin da ya shafi shirka da haɗarin yin shirka, muke ƙoƙari mu tsaya mu bayani gwargwadon iko don mutane su tsira da imaninsu. Abin da duk aka ce in ka yi shi za ka rabi da imaninka, to za mu taɓo shi mai mutane bayani don kada su tai lahira su gama azumi, ka sha yunwa azumi ba tare da lada ba, ka je kuma kana ta ganin kana ibada, kana ta sadaka, kana zuwa hajji, kana zuwa umara, kana zuwa ina ne, duk gaban za jama'a ka roshe su. Don da zaran kana yin waɗannan abubuwan, to waɗannan saura ayyukan kana ibada ba su da base, ba su da foundation. An fahimta? Allah ya kyauta. To ardafa bima yanqudu ahkamul jahiliya, sai Allah madaukakin sarki ya bibiyar da abin da zai warware abubuwa wasu hukunce-hukunce na jahiliya, allati laysat ala hudan min Allah, wanda bata daga shari'a daga wurin Allah, ko laysat ala hudan min tahlilin aw tahrimin, bata da wata shari'a daga wurin Allah wanda ke nuna Allah ya halatta kaza ko ya haramta kaza. Babu wata dabba wadda Allah ya halitta da za a ce haram ne. Amma kaga can baya duk ana samun dabbobi da aka haramta, misal sawa'ib wal baha'ir wal wasa'il wal hawami wa ghayr dalika. Akwai dabbobi wanda idan raƙumi ya haihi ‘ya'ya guda shidda jere don mata, to sai a haramta hawa ne, a haramta ci ita wannan raƙumai. Idan ta haihi amale guda bakwai ko guda shidda jere don maza, shi ma sai a ce an haramta, an halitta ta ga gunki, ba a ci. Haka can baya kun san kamar munan cikin Katsina, na sani sadda muka taso, Nan cikin Ɗan Takun da cikin General Hospital akwai manya-manyan bunsura masu dogayen jamma, masu shekaru, ba mai cinsu, ba a cinsu. Suna nan cikin Ɗan Takun da cikin Ɗan Marina, suna ta yawonsu, ba na wani ba ne, ba mai cinsu. Amma tun da 'yan ƙwaya suka yawaita da ɓarayi, kuma aka fara ilimi ana wa'azi cewa ko ka kama wannan ka kama banza, to wannan aka fara canyewa. Sannan daɗa sai aka bi na mutane kuma aka ta ci. Ba ba haka ba? Ina ruwansu? Shi ɗan ƙwaya dama aljanin ne, shi ma shi kanshi aljanin ne. To ya riga ya shiga solo, ya tafi ɗib. Shi yasa duk wata agwagwa mai yawo sun sace ta yanzu kaf, duk agwagin mutane sun canye. Akwai da ba a cin kaza birci, an san birci ko? Mai gashin nan da sauransu. Duk yanzu sun ebe ta kaf, sun canye ta, ba ɗaya mai halbawa. To yanzu kajin ma sun yi kaɗan, mazuran mutane da magunansu duk su suke bi suna sacewa yanzu. Sai ka gama kiwon magenka ta girma ta gawurta, sai wani ɗan ƙwaya zo sai ya gaba da ita, ba ruwansu, duk sun canye su. To kaga abubuwan sai a hankali. Su kansu yanzu dama yawanci wasu aljannun ne, ko ba haka ba? Ai ba su da bambanci da aljannun wasunsu. Wani da ka kalle ma physically za ka ga ya kusa komawa aljannin. Da ka kalle physically, ayan ka kalle yadda idan ya hito, ƙwabrin ya ta, bakin ya shiga, sai illa masha Allah. Kuma wai Allah sauke, wai sai su zo ire-irensu, wai sai su zo wai wayo za su yi ma wayo. Ko da zo ne ya je man sallama, duk ya gama ratafawa da ganin shi, ga ya tsakar rana ne, amma in ka ji warin abin da yake sai ka riƙe baki, warin taba. Kuma wannan warin taba bai yiwa a ce tun da asuba aka yi sahur da ita, ba yiwa. Ya zo duk ya gama ratafawa, dama ya hiddo ni ma ina jin haushi, saboda ban san na ɗan kwanta ka tare ni. Mun gama karatun sahe wajen 10, na ce bari in ɗan kwanta, tun da yau Good Friday aka ce mata ko? Mu dama kowace Friday ba mai kyau ba ce wurinmu, kowace mai kyau ce, kowace Friday mun good ce wurinmu. To yau sai aka ce kowa ya kwanta, na sa'a in ɗan kwanta bacci ban zuwa ko ina. Sai kawai ya kama sallama ya kyankyasa, sai da ya hiddo ni, da hito na gashi ne. Ba yau zai mani, Allah ya kyauta. Da ya gama sannan na ƙyale shi, na ba shi shawarar zan ba shi, na ce tahi. Allah ya kyauta. Wato abubuwan ga sunan jama'a, sai dai addu'a kawai. Yara matasa sai dai addu'a. To da can baya duk irin waɗannan dabbobin duk mutane ba su taɓa su, ba su cin su, sun bar cin su kwata-kwata. An gane? To kuma wanda ya haramta ma cin su, amma saboda maganganu na mutane sai ya ce an haramta su. Na sani muna yara, idan muka tai za mu tai makarantar allo, muka bi ta cikin Ɗan Tako, ba su ɗaya ba su biyu ba, mun sha iske tasa. An san tasa ko? Wasu sun sani, wasu ban sani bana. Tasa wadda ake jere da ita da gidajen matan aure. To sai mun iske tasa an cika ta da kwabo-kwabo ko sisi, wata ma sule-sule za ka iske an yi tashi an cika ta kusa da kabari an aje. Ga wata kaza nan da ranta tana ta zare mai ido, an mata da baibayi an aje wurin. Ga ƙwarya da alamar magani an yi wanka wurin. To kuma dama mu tuni kakanmu ta yi mamu wani in mun ga irin wani ce da kun gani ku gewaye, kan wanda ya taɓa wani abu zai same ku. Ka san yaro aka yi mai faɗa na da, yaran ba na yanzu ba, na da yawwa. To da mun zo sai mu karkare mu kewaye mu wuce mu taya mu. Yau in na yanzu ne ya ga kuɗi ba kakashi ba, Ai ko uba ne ke tsaye da bulala, sai fa in zai bugai, amma yana ya sake uban ya shiga gaba zai kwana. In bai kwashe su bai iba ya sa a jiho. Bayan an ce kai taba ko? To kuma ni ikon Allah, su ma 'yan borin da bokayen yanzu ba su ajewa, sun san kwashewa za a yi. Da kau tsoro ake ji, kai kana jin tsoro ka taba. In ka zo da ka gani sai ka kewaye ka bar masu, sai shi wancan zai zo duk ya gama kwanakin, sai ya zo shi zai kwashe wannan kuɗin, sai ya ɗauke kaza ya ta ya canye. Shi yasa a da duk bokaye ba ka raba su da kaji da awakai baƙaƙe da kyalla iri-iri, don na mutane suna kiwo ire-iren wannan. To yanzu kan kun ga kira na sunna ya yi ƙarfi, an kwatanta wa mutane sun san addini, amma tsubbin yana nan ana yi, an gane, yana nan masu yi na yi, amma dai kiran ya sa yanzu kowa ya san abin da yake, ba kowa ake yaudara ba. An fahimta? In mutum ya san shirka ce, kowa ya yi shirka yanzu ya san shirka ce. Da kawo masu wannan su ake cewa malamai, in ba ka yin wannan ma kai ba malami ba ne. An gane? Malami in bai yin wannan bai kai kawo ba, sai ya zama tsakanin malami da malami ana jehe-jehe su su. Akwai wani malami da na karatu wurin shi, ɗan uwanmu ne na kusa, dattijo. Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Wata rana na zo na iske shi rabin kanshi duk gashin ya yi abin nan. Sai na ce, a gata malami ya samu? Sai ya ce jiwa ce, wane ne kuma yau mana, amma zan rama. Ya ce zan rama. Kuma shi ma ya je hoi, sai ga shi kuma ya kamu da wata matsala. Shi ma nan daga nan sama, daga gefe abin da ya nan, da ya kwashe nan duka inda saje gare da komi, amma don nan ya wace, sai nan wurin ake gani. Abin kama wasa, kama wasa. So akwai irin waɗannan abubuwan da sai ka zama in malami, sai ka iya waɗannan abubuwan sannan kake zama malami. In baka iya su ba ma, ko ganin ka ba ma a ce malami. Saboda lokacin malami in kai gardama da shi ya ce ma kaza, kai gardama ko kai rikici, to sai ka ga abin da za ka gani. Wato kiran sunna ba ƙaramin aiki ba, ko an ki ko an so. Wa'azin sunna ya ceto al'umma daga wuta da yawa, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Aka yi tawama da gwada mutane waɗannan abubuwan, kuma alhamdulillah an cimma nasara da yawa, mutane sun ba wannan shirka sun rage ta. Duk mai yanzu yana yi ne ala ilmin, akan ya san ɓanna yake, kowane ne. To irin wannan ka haramta abubuwan da Allah bai haramta su ba, ko ka halitta abubuwan da Allah bai halitta su ba, kan shi ne nan wurin ayoyin suke mana magana. Allah maɗauki sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci duk abin da ke cikin ƙasa na halal mai daɗi mai tsarki. Duk abin da yake halal ne ku ci, in dai Allah maɗaukin sarki ya halitta muku ku ci shi. Ba inda aka ce ka haramta ma kanka cin abubuwa mai daɗi, a'a. Ka ganin da aka ce halalan tayyiban, an ce kulu ma fil ardi shikenan, amma sai aka ce halalan tayyiban da ai ta'kidin irin wanda ake so ka samu. Ai mustallid da wanda zaka ci ka ji daɗi, to ka ci. Amma wajen cin wala tattabi khutuwati shaytan, kada ku bi hanyar shaytan, abin da shaytan ya ƙawata gare ku. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan gare ku mai kiyayya ne, mai maki ne na ƙarshe, mai bayyanar da kiyayyarsa. Shi yasa zaka ga yana ƙoƙari wajen 'yan tsubbu da bokaye, yana ƙoƙari wajen ƙawata ma mabiya 'yan tsubbu da mabiya bokaye, yana ƙoƙarin kwatanta masu ku yi kaza, ku yi kaza, don ya samu nasara kansu su aikata. An gane? Shi yasa zaka ga wani lokaci in kana so ka yi abin da zai zama na saba ma Allah ne, to zaka ga kamar ana ingiza ka, ana tura ka, ana encouraging naka ka je kai, saboda shaɗan yana so ya samu abokin tahiya wuta. An gane?
Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ce inna ma ya'murukum.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am, inna ma ya'murukum bisu, shi shaytan yana umarcin ku da mugun abu, bil ismi, da zunubi. Duk abin da zaka yi zaka ga shaytan yana encouraging naka wajen zunubi. Za ku ga mutane idan liman ya zo ana sallah, ye minti 20 yana sallah a zuhar ko la'asar ko magarba ko isha'i, sai ka gane ta cogoy wajen minti 20 tsaye. Mutum nan da ya dahe ƙirji ya donga zabga kira'a, bai da niyyar tsayawa. Na faɗi wannan limami ya samu akwai tsageru ciki ma, wani sai ka ce to gaskiya ka cuce mu liman, ka cuce mu. Ba ba ka ba. A za a koyar zuwa su gaya ma liman magana, za ce mu ba mu shakka shi, a mu je mu gaya mai, ka cuce mu. Allahu akbar. Amma in ƙwallo aka sa, yana kallon ƙwallo da kulab ɗin da yake so, sai ya tsaye cir, a yi taddar kakata ana halbawa. In an halba ga haka ya leƙa can, wani ya kare mai kuma ga yana ta haka yana haka, ka a ci bai gani ba. Idan aka ci ya darkaka da gudu ya shiga cikin tsakiyar hilin, ya dawo da gudu ya taya rungume wanda ya ci ƙwallon, ya dawo ya nemi well done, well done, well done. Ko idan aka yi minti awa guda ake ana ƙwallo ko minti da minti 90 ake, awa ɗaya har da wani abu kenan. To kaji, to idan aka yi ma ba a ci ba, sai ka ji tun daga nan 'yan hili suna kira rafiri, ka ƙara masu minti 15 biyar ai asara. Bayan an yi minti 90 tsaye tsaye ho nake yi, kuma bai taɓa complain ya ce ya gaji. Ba ka taɓa ganin masu complain. Ina ganin su nan ƙofar gida, sai gan su wani lokaci sun hidugu sun zagaye ƙofar gidan. Wani sai ka ga ya taka ya hau bisa babur, wasu bisa babura sun taka babur ɗin saboda wasu na nan sun yi su tsawo, to su gajejjeran sai su hau, kuma haka za yi ƙiƙam awa ɗaya ko biyu ana ta ihu malam, ba mai cewa an tsawaita da yake ba kira'a ba ce, ba mai ganin an ja da tsawo, suna nan suna kallon abin nan. Kuma wani abin ban mamaki, su 'yan ƙwallon su ma ba su gajiya, su limaman ƙwallon da shi rafiri ɗin duk ba su gajiya. An gane da lasuman can shine ladan ko ba ka ba, ladan ne 'yan ƙwallo, shi ma bai gajiya. Idan cikin 'yan ƙwallon wani ya halbe wani ga ciki ya faɗi ya birkice aka karya wani, sai kawai kaga cikin 'yan ƙwallon ko kuma wani ya taso ya taɓa shi ya ce mai well done, well done, well done, sorry, well done, an gama da shi, well done kawai za ka ce ka sallamai. Amma in ya kuskura wajen sallah wani ya taka mai ɗan yatsa, in ba ya sannu ba ko bari bai yi a gama, shi ma sai ya sa ya daƙile nashi, ana sallamewa kuma ya juyo ya kalle mai haka. Taka ɗan yatsan shi kawai taka wurin sallah, amma da yake sallah ne nan bala'i da yi. Amma can wurin ƙwallo an karya shi an ce mai walda mai haƙuri, shi kenan. Wani in aka yi rashin sa'a garin ya halbi ƙwallon sai ya halbi cikin ka birkice, sai wani sai ka ga yayi minti 30 kayan ya motsa, a ta hita ana ɗaya horwa, da an samu ya motsa ya gaya iya, sai ka ji ya ce ya maida mai justice ɗin shi ya shiga ya koma. Amma in wurin sallah ne ƙarshe la'asar ce ya samu matsala, to ƙarshe ko magaruba bai yi da an motsa sai lankwashe ya ce ai da ƙile ke tashi ya faɗi dazu. Amma wurin aikin banza ba abin da ya damu mutum zai ta yi bai gajiya.
To sharrin shaiɗan kenan. Inna ma ya'murukum bisu, yana umarnin ku wajen aikin banza. Ka kallin ana dambe. Dambe, na sani can baya idan masu tahiya kallon dambe, sadda ana yi nan Township Stadium na nan cikin gari, kayan a mai da shi can waje, wasu daga nesa za su taho. Idan baka da kuɗin kallon ƙwallon ko baka da kuɗin shiga ta gate, ji tsawon wannan katangai, haka za a ɗoɗana mutum ya taka, a ɗora wannan, a ɗora wannan, ko ba haka ake ba ma da ya san magana. Sai an kai can, sai a tsaya daga can, sai a dira. 'Yan sanda da dawaki su biyo da icce, suna bugun na sama, suna birkitawa ciki. Amma ba ka je wani ya complain, da yake aikin banza ne, ba mai complain. Aikin shaidan ne. Ba ka cewa ko gidanku ka ji aka kaji ciwo, sai ka ce a kawai ka zo cewa ne wani wuri kaɗan bige. Ba ka haɗe inda ka ji shi. Yanzu nan da yawa wasu sun ji ciwon, har mutum ya kaddara abin da aka yi baya, bayanin da na yanzu, ya kuma kaddara ƙaryar da aka tambaye, ko ba haka ba? To da duk haka ake jama'a, kuma har yanzu ana ɗan taɓa irin wannan. Ba a yi da nisa ba, kwanan da mun tau za mu zo masallaci, sai na ga wani taro nan daidai wajen nasu home, wajen Shema Petroleum ɗin nan, sai wucewa ake ɗimbin jama'a. Na ce a'a, wai lahiya? Sai yara suka ce mani, a ai baba, ƙwallo ce ake yau, ai ƙwallo ce. Shi yasa na ce duk daga cikin gari mutum ya baro cikin gari ya zo nan ƙasa suke ta tahiya ba iyaka. Sai ai ƙwallo ce. Muna zuwa nan kayan mu fara karatu, sai aka ce mana har an ma kashe wani wurin ƙwallon, har an kashe. Tsakanin kulob ɗin Katsina da na Kano an buga, an kashe wasu, an kashe wani wurin ƙwallo. Jama'a, in ba shaɗan ba ke ja ma mutane wannan aikin? Kuma ka ga an zanna lahiya ba komi, an kashe, an kashe banza, shi kenan, ƙwallo ce. Allah ya kyauta. Wurin dambe wani zai je ya sa hannun shi cikin kabari ya kwana ciki, ya zo sai ya samu wani dankara mai bugu, ya faɗi ya birkice ya mutu, a je a rihe, ya buge banza, ba a cewa komi, ya buge banza, shi kenan. To inna ma amurkum biso, shi ɗaya na umarnin ku ne da mugun abu, min tahlilin aw tahrimin bil hawa, ku haramta abu ko ku halatta shi da son zuciya. Wal fahsha, yana umarnin ku kuma da aikata alfasha, alqubuhu shar'an, duk abin da yake mugu ga shari'a, to shi shaiɗan ke cewa ku yi. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma ku riƙa gaya ma Allah abin da ba ku sani ba, ku ce Allah ya ce alhali bai ce ba. Ku hida abu ku ce Allah ne ya ce ai kaza, in an ce kawo ayar baka iya kawowa. Kal mazahib fasida, kamar mazhabobin nan na ɓanna irin su mu'tazilawa da jabariya da qadariyya, wasu mazhabobi ne waɗanda sun saba ma kira irin na karantaswa ta sunna. An gane ko? Da su khawarij ɗin nan duka, duk ire-iren su ne. Allati lam ya'zan fiha Allah, wanda Allah bai ba da izini ya ce a yi su ba. Walam tarid an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma bata gangaro daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai wani kira da wani bawan Allah ya rubuto ya ce a yi, amma wuri bai ba mu ba muka yi shi, amma gobe in Allah ya so, kan wani dan uwansa da yake can yake mutunan ta ne ya hidda, wani dan uwansa da ya bar komi yanzu ya koma dan Kala Kato. To za mu yi magana kan waɗannan in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ɗora mu bisa ga daidai, ba mu ikon yin daidai, ya kare mu daga yin ba daidai ba, ya kuma ba mu ikon yin abin da za mu cimma nasara ga rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin mutanen ƙwarai, ya kare mu daga aikata abin da ba daidai ba. Allah, mu duka bayinka ne masu kusakurai daban-daban, muna roƙonka Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana kusakuranmu. Allah ka yafe mana kusakuranmu. Saura bayan Allah masu matsaloli, muna roƙonka Allah ka yaye masu matsalolinsu duka. Wanda suka ce masu addu'a da wanda muka ambata da wanda mu ambata ba, Allah ka biya ma kowa bukatarsa.
Malam Jafar da ke Central Market shi ma yana ƙara neman addu'a ga 'yan uwa musulmi. Mune masa addu'a Allah ya biya masa bukatocinsa ya kuma taimake sa kan kasuwancinsa da ya baya, Allah ya buɗa masa ya ci gaba da kasuwancinsa. Da sauran duka 'yan kasuwa, musamman waɗanda canjin nan ya kwantar da su suka mutu murus, da masu kiwo waɗanda su ma wasu da yawa sun mutu kan kiwon da suke, ga su da rai amma dai tahiyar kawai suke, sun mutu murus saboda matsalar canji ta kwantar da su, ta sa sun tafka asara. Da masu lambuna, ƙauyuka da yawa masu lambuna wasu man magana, sun yi tumatari, sun yi tattasai, sun zo ya lalace saboda ba cash da za a saya, kuma su ba yadda za a kai masu transfer, haka tumatirinsu ya ta lalacewa, suka ta tafka asara. To ire-iren suna nan, muna roƙon Allah ya tado da su, Allah ya falfaɗo da su, Allah ya buɗa masu. Waɗanda duk canjin nan ya kwantar da su, muna roƙon Allah ya tado da su. Waɗanda ma ba canjin ya kwantar da su ba, yau da kullun ce, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tado da kowa. Kowa ke da wata matsala Allah ya yi masa. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.